Barka da warhaka. Sannan muna farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na Bakan Gizo, wato shirin nan da ke nishaɗantarwa, ke kuma faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan an nishaɗantu da wannan waƙa da aka ji. Yanzu kuma za mu tsunduma ne cikin shirin namu na
Ni sarkin fada ne gaba ɗaya na church. To, mu irin abubuwan nan kakanninmu mun waye gari muna tare da su har dare. Mu shiga dare, mu yi komi, mu kwana kamar mu kwana daji saboda muna bin su, sun halbe wani abu sai mu ɗauka. Muna sa kai. Amma har sun tashi sun bar mu har wa yau, na ban ji cewa ba mu ga kamar ga aljanu nan ko iskoki menene, ai da ba za a iya tsaya nan gari ba. Sai dai zaman lafiya. Ko za a waye gari ne an fita, in safe ne ko za a wuni ko a yi zama a wurin, ba abin da zai faru. Sai alheri kawai. Saboda haka mu batun iskoki nan mu ba ruwanmu. Kuma ba mu ji cewa an kama wani ko an yanka. A lokacin kuwa haka ana samun waɗansu an zo wurinmu nan, mun ce a'a. Ga mu da gonaki a wurin. A yanzu ma haka ina da gona a wurin, dukkanmu nan da muna zube nan akwai gonaki a wurin. Amma ba abubuwan da zai faru mummuna a wurin ba za mu sani ba. Saboda haka rayuwarmu nan ko mutum zai kwanta wani waye gari ba abin da zai faru mishi. Haka kuwa a yanzu ma haka yanda muna nan ba abin da zai faru ma mutum ko dare ko rana.
Barkanmu da dawowa. Kai tsaye za mu zarce ne don mu ɗan numfasa a gefen kashinmu na waƙoƙin gargajiya. To masu kallonmu, a kasance tare da mu.
Ka ji kiɗan manoma, gero gidan manoma, dawa gidan manoma, dauro gidan manoma, masara gidan manoma, wake da gyaɗa gidan manoma. Allah ji ƙan majajen baya. Allah sa mutuwa hutu ce, wanda ya mutu bai wargi ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba. Alƙawar kaya ne. Babalbalan takobi mai sara da kai da gindi.
Da warhaka, muna nan a cikin Kagoro wanda muke bin manya-manyan mawaƙa muna jin tarihinsu da yadda aka yi ma suka fara wannan sana'a. To, barka da warhaka.
Barka.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Ya duniyar waƙa kuma?
To, mun gode Allah.
To, shi ne abin godiya. Za mu so mu san cikakken sunanka da kuma tarihin rayuwarka.
Ok. Ni ne mai suna Dominic A. Samuel. Amma an fi sani da sunan gayu wanda aka ce Dominic Samuel AKA Last Chairman.
Last man standing.
Haka. Suna ne na same shi ta wurin waƙoƙi ne. Nakan je most of the programs. So daga wajen nan na samu sunan.
In ce ni ma in ɗan ɗana Dom, ko in ce AKA ɗin ne, ko in ce Dominic ɗin ne, duk wanda na faɗa na yi daidai.
Last Chairman ɗin zai fi kyau domin shi ne an fi sani da shi.
Ni kuma sai in ce maka Last Man Standing ko Last Chairman ɗin ne dai. To gashi kana cikin duniyar waƙa.
Haka.
Amma za mu so mu sani tukunna, shin Shin kai ɗan wani gari ne?
Ni daga Kagoro ne. Ni daga nan cikin Kagoro. A nan na fara waƙoƙi kuma har yanzu nan nake.
To a nan ka yi karatunka, nan ka yi komai na rayuwanka?
To na fara waƙoƙi daga nan gida har ya kai inda na je na program a can Jos, Panam Music World. Na karanta, na yi ƙoƙari in zama music producer. So sai ban zo na gama daga wajen ba, na koma Kaduna. Na je na karasa. Presently ni music producer ne, I can produce music on my own.
To kamar yadda shi waƙa yake, wasu ba sa amfani da wasu abubuwa a cikin waƙa, wasu kuma suna amfani da wasu abubuwa a cikin waƙa. Kamar yadda muke gani ga shi muna tare da kai kuma ka riƙe mana jita. Za mu so ka ba mu labarin kanka, ya aka yi ka zama mai riƙe jita a harkan waƙa?
That's so good. Gaskiya gita, na tashi wana na tashi da gita. Wanda wani lokaci ko ina zan je, inda duk wanda kamar wanda suke jin waƙoƙin yare na sukan ce sun ji inda ma na yi waƙa, na ce na zo na buga gita lokacin samun dariya, domin ba inda zan je baka gani da gita ba. Na fara da gitan gwangwani da na yi shi, sai na yi ƙoƙari ina ta buga, ina ƙaga waƙoƙi. Na fara wannan abun tun 1994, tun ina ƙarami sosai. Ina rubuta waƙoƙi ina zuba. Don ba hanya sai da Allah ya zo ya fara buɗe mun hanya, ido na ma ya buɗe akan waƙoƙi kafin har na fara fitar da kaset ɗin kaina. To gitan da nake magana wannan, ga gita nan, wannan gita ne na Kagarawa. Iyayenmu, tsofaffinmu da, kamar babana yakan zauna yana buga wannan abu, sai buga wannan gitan ina zauna muna mishi rawa. Yana buga gitan ina rawa. So daga wajen ya zo ya koya min, ni ma na iya buga.
Yanzu ka iya buga wannan?
Eh, amma ban damu da shi lokacin ba. So daga cikin wannan da na fara buga nan, na yi na gwangwani na. Daga cikin na gwangwani da na yi sai na dawo na siya na Turawa. Kowane lokaci za ka gan ni da gita. Ko a cikin mota na zauna, ko ina zan je da gita nake tafiya.
Yanzu wannan in muka ce ka buga mana shi ko ɗan kaɗan ne, za ka iya buga shi?
Well, ya kamata a ce za a iya buga shi, amma ba yana da matsaloli da dama daga cikin shi da zai sa ba zan iya buga shi yanzu ba.
To.
Na wannan dai ana ke iya buga yanzu, because dan wannan na ijiye shi domin ko ina na shiga an gan shi za a san ɗan Kagoro ne.
Gaskiya ne, ya zama tarihi.
Haka.
Gaskiya ne. To ka gaya mana, kana gaya mana cewa ka gaji wannan aikin kenan.
Haka.
To shi wannan jita da kake ba mu labari, duk inda za ka shiga kana tafiya da shi, kuma saboda ya zama abin da kake so ne a rayuwanka tun kana yaro. To za ka iya ɗan buga mana shi kuma in ka ɗan yi magana da shi ka gaya mutane me ka ce?
Wato kamar yanzu in rera muku waƙa da yare ko?
Eh, ko da wani yare. Ko ɗan baiti biyu ne ko uku, duk yanda ka ga za ka iya.
To masu kallon mu, a nan muka dasa ayan shirin namu a yau, da fatan za a kasance tare da mu gobe. A madadina Zainab A. Abdullahi tare da kafatanin ma'aikatan wannan gida muke ce maku a huta lafiya, sai goben Allah.